Na farko, abin da muke, wannan ƙungiya tamu mai kula da waɗannan makarantu masu zaman kansu wanda ke koyar da ayyukan kiwon lafiya a jihar Katsina. Da farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kama wannan lokaci da muke gana da 'yan jarida domin bai bayyanar da ra'ayinmu da kuma matsayinmu akan waɗannan makarantu namu, more especially ba kamar dai akan tsare-tsare da gwamnatin jihar Katsina ta yi. Na farko aka fara rufe makarantun nan sati kamar 8 da ya wuce, aka zo aka buɗe wasu, sauran wasu kuma har yanzu ba a inganta buɗe su ba. So farko dai muna yaba ma gwamnatin jihar Katsina bisa ƙoƙarin da ta yi na tsarkake wannan harka ta koyarwa ta ayyukan kiwon lafiya a jihar Katsina, saboda makarantun nan da aka bi su aka tantance su a hanya ce da aka tsarkake wannan harka ta koyar da ayyukan kiwon lafiya a jihar Katsina. So muna yaba ma gwamnatin jihar Katsina a wannan ƙoƙarin da aka yi. Ba kamar su kwamiti ɗin, gaskiya kwamitin da suka yi aikin mun san sun iyaka ƙoƙarin su kuma sun ɗan nuna adalci a bisa abubuwan da suka yi. So muna yaba gwamnatin jihar Katsina bisa wannan ƙoƙari da ta yi. So amma duk da haka muna kira ga su wannan kwamiti da gwamnati ta abin ga gwamnati ta sa suka tantance waɗannan makarantu. Akwai sauran makarantun da aka buƙaci su aiwatar da wasu aikace-aikace kafin a buɗe su. To kuma yawanci duk makarantun nan sun aiwatar da wannan aikace-aikace, abubuwan da aka ce ba su da shi sun tabbatar da sun samar da shi a makarantun nan nasu, kuma sun rubuta takarda sun sanar da ita a ministry, wato ta hanyar wannan kwamiti. So muna roƙo ko kuma muna kira ga wannan kwamitin da su yi ƙoƙari sauran makarantun nan da ba a buɗe ba da a yi ƙoƙari a buɗe su, tunda sun samar da abubuwan da ake buƙata na koyarwa domin ci gaba da aikace-aikacen su, saboda wannan yana iya shafar harkokin ayyukan kiwon lafiya ko kuma su ɗaliban, tunda yawanci makarantun nan duk suna da tantancewarsu daga waɗannan hukumomi namu masu tantance waɗannan makarantu. Bayan wannan muna godiya ga gwamnatin jihar Katsina, kuma mun tabbatar da goyon bayanmu ga jihar Katsina, gwamnatin jihar Katsina ƙoƙarin da take yi na ci wajen aiwatar da ayyuka na ayyukan kiwon lafiya da kuma ci gabansu. Saboda a bisa wannan tsarin da aka kawo na tantance waɗannan makarantu, ba wai waɗannan makarantun namu masu zaman kansu ba, hatta makarantun gwamnati su ma ba ƙyale su ba, an tantance su, an tabbatar da cewa su ma suna bisa tsari ko kuma sun aiwatar da abubuwa yadda ya dace domin tabbatar da ayyukan koyarwa na ayyukan kiwon lafiya, yadda za a tabbatar da an samu ci gaban da harkokin kiwon lafiya a jihar Katsina. So a nan ne a matsayinmu na ƙungiya muke kira ga sauran makarantu da duk wani mai wanda yake da ƙudurin ya abin ga ya shiga cikin wannan harka ta harkar koyarwa ta ayyukan kiwon lafiya, ko yake da ƙudurin ya abin ga ya samar da makaranta ta koyar da ayyukan kiwon lafiya, to da ya tabbatar ya bi ƙa'idoji. Bayan ya bi ƙa'idoji kuma ya je ita ma'aikatar kiwon lafiya domin ya samu tantancewa, a tabbatar da cewa yana da abun da ake buƙata da zai aiwatar da ko kuma da zai tafiyar da wannan makaranta tashi. Wannan kuma haka muna so mu tabbatar da gwamnati cewa makarantun nan namu a shekaru da yawa sun daɗe suna taimakawa, suna koyar da ɗalibai a fannoni daban-daban na ayyukan kiwon lafiya, wanda kuma waɗannan ɗaliban namu suna nan sun samu wasu su da yawa an ɗauke su suna aiki, suna taimakawa wajen tafiyar da ayyukan kiwon lafiya a cikin jihar Katsina. Kuma waɗannan ɗaliban namu da muka koyar da su, da yawansu sun samu tantancewa ko kuma an ba su abin da muke cewa practicing license by regulatory bodies, kuma suna ta aikace aikacen su, suna aiwatar da ayyukan kiwon lafiya, suna taimakawa wajen ci gaba da harkokin kiwon lafiya a jihar Katsina. Wannan kuma muna so mu tabbatar da mu sanar da cewa yawanci makarantun da muke da su, kamar muka ɗauki jami'o'i da muke da su, jami'a ta jihar Katsina kamar Umaru Musa da Polytechnic da College of Education da muke da su, yawan ɗaliban da suke ɗauka a jihar Katsina bisa ga la'akari da yawan ɗalibai da ke gama secondary school a jihar Katsina, za ka ga ba su iya ɗaukar fiye da rabin da ɗaliban nan da ke hitowa daga waɗannan secondary school namu. So saboda haka wasu ɗaliban suna da buƙatar su samu su yi karatu a irin waɗannan makarantun namu. So saboda haka za ga waɗannan makarantun namu su ke taimaka ma gwamnati wajen ɗaukar waɗannan ɗaliban su koyar da su kuma su zamanto masu amfani a cikin al'umma. Banda wannan kuma muna sanar da muna ta wannan hanya muke ƙoƙarin sanar da gwamnatin jihar Katsina cewa abin la'akari ne cewa harkokin kiwon lafiya a yanzu sun zama harkoki wanda suke da wahala saboda jama'a da ke da yawa. I mean, jihar Katsina jiha ce mai al'umma da yawa. So gwamnati kaɗai ita kanta karin kanta ba za ta iya wadatar da al'umma ba wajen harkokin kiwon lafiya ita kaɗai. Dole sai an samu haɗaka da ma abin ga, amin masu abin da harkoki na Masu tafiyar da ayyukan kiwon lafiya masu zaman kansu, wannan ya haɗa da asibitoci masu zaman kansu da irin waɗannan makarantun namu wanda za su koyar da ɗalibai wanda za su je su zamanto sun samu ayyukan yi a waɗannan wuraren. So dole ne, dole sai an yi abin da ake ce ma haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tafiyar da harkokin kiwon lafiya domin samun ci gaban harkokin kiwon lafiya a jihar Katsina. Saboda haka irin waɗannan makarantun namu dole ne su zamanto suna aiwatar da waɗannan aikace-aikace nasu, su taimaka ma al'umma wajen samar da wadatattun ma'aikatan kiwon lafiya da za su yi aiki a waɗannan asibitoci namu da wuraren shan magani na jihar Katsina. Banda wannan kuma, muna roƙo ga gwamnatin jihar Katsina, muna roƙo, muna kuma kira da babbar murya ga gwamnatin jihar Katsina cewa akwai ɗalibai da yawa da waɗannan makarantu namu da namun da na gwamnati wanda suka koyar da ɗalibai, wanda da yawansu sun gama karatun nan kuma sun ci jarabawarsu kuma suna da tantancewa ta waɗannan regulatory bodies namu cewa wato ma an ba su license za su iya practicing, amma kuma da yawansu sun gama karatun da ba a ɗauke su aiki ba ko. So muna kira ga gwamnatin jihar Katsina, ya kamata a diba wannan domin asibitocin nan namu da yawansu za ga ƙananan asibitoci da manyan asibitoci da muke da su suna da buƙatar waɗannan ma'aikatan kiwon lafiyan da za su je su yi aiki domin su kula da domin su aiwatar da wannan aiki na aikin kiwon lafiya. Da yawa wasu ma'aikatan kiwon lafiya mu sun aje aiki, da aka ga wasu su har yanzu ba a samu waɗanda za su mai abin za su maye gurbin su ba. So wannan ya dace a ce an samu wani tsari da za a ɗauki irin waɗannan ɗalibai namu a tabbatar da su, amin, a ba su aiki yadda za su ci gaba da aiwatar da ayyukan kiwon lafiyar nan. Banda wannan kuma, muna ba gwamnatin jihar Katsina shawara cewa a hukuma wadda ake ce ma Drug Procurement Unit da muke da ita ta jiha, muna da pharmacist, muna da pharmacy technician ɗimbin su da yawa ko. To a wannan unit ya kamata a ce gwamnati ta kawo shiri na maimakon a rinka sayan wasu magunguna daga kamfanoni, to waɗannan pharmacists da muke da su da pharmacy technician da muke da su a rinka sayan abin da muke ce ma sinadarai na haɗa magunguna. In aka sayi waɗannan sinadaran kamar yadda ake a da can, da can gwamnatoci na da haka ake, za a sayi sinadaran a nan asibitin za a rinka haɗa magunguna. Waɗannan magungunan aka haɗa su, za ga za a iya su yadda za su dace al'umma, kai za a iya ma haɗa su da yawan da har za ka ga bayan da wanda za su dace al'umma, wanda za a rinka ba da a asibiti ko wanda za a rinka saida a asibiti, har su kai ma za a iya saida su ba ma nan jihar Katsina ba, har wasu jihohi maƙwabtanmu wanda za su zamanto masu amfani. Kaga wannan zai kawo wani irin ci gaba a cikin harkokin kiwon lafiya. So wannan muna kira ga gwamnatin jihar Katsina ta diba wannan al'amari, ta ga yadda za a ci gaba da irin wannan tsari na compounding, abin da muke cewa compounding kenan, shirin shirya abin yadda za a yi amfani da waɗannan pharmacies da muke da su wajen tsare-tsaren wannan. So da ƙarshe muna kira ga gwamnatin jihar Katsina, bisa ga mun san cewa gwamnatin jihar Katsina tana ƙoƙarinta wajen taimaka ma duk masu harkoki wanda suke kawo ci gaba a cikin jihar, kamar manoma, kamar masu ƙananan masana'antu ko da sauran 'yan kasuwa. Akwai tsare-tsare da gwamnati take yi wajen taimaka musu da kuma tallafa musu wajen harkokin kasuwancinsu da harkokin nomansu. To mu ma muna roƙo ga gwamnatin jihar Katsina cewa ya kamata ta kula da waɗannan makarantun namu, ta diba hanyoyin da ya kamata ta taimaka ma waɗannan makarantu wajen ba su taimako wanda ya dace, wanda zai inganta harkokin aiwatar da ayyukan koyarwa na waɗannan makarantu da kuma inganta ayyukan kiwon lafiya. So da ƙarshe muke kira da gwamnatin jihar Katsina cewa akwai da misali kamar tsare-tsare na kawo ci gaban birnin jihar Katsina, akwai tsari na birane. To muke tunani ya kamata a ce waɗannan makarantun namu gwamnati ta kula da su wajen taimaka ma waɗannan makarantun wajen samo musu wurare inda za su gina manya-manyan makarantu ko kuma manya-manyan wurare wanda za su mutu makarantun nan sun zamanto suna da wurare na dindindin, saboda da yawan wasu makarantun namu suna cikin ƙoƙo birnin Katsina, wasunsu suna wurare ne na haya ko. So ya kamata a ce gwamnati irin wannan an ɗan taimaka musu da wurare inda za su gina wuraren nan nasu na kansu, wanda wannan zai kawo ci gaba na harkokin koyar da ayyukan kiwon lafiyan nan da kuma ci gaban da ayyukan kiwon lafiya a jihar Katsina. So da wannan muke nuna mami muke kira ko kuma muke roƙo ga gwamnatin jihar Katsina cewa mu a kodayaushe a shirye muke wajen tafiya da gwamnati da kuma ba su shawarwari abin da ya dace akan harkokin kiwon lafiya da koyar da ɗalibai akan harkokin ayyukan kiwon lafiya da kuma sauran ayyuka na da suka shafi al'umma gabaki ɗaya. To wannan shine jawabin mu, muna godiya, Allah saka da alkhairi.